Maza su ji tsoron Allah. Su ji tsoron Allah. Ban san me zan iya cewa wannan abin ya fi faruwa da marayu ne, saboda yana faɗa min cewa yana jin tausayi na domin maraici na. Namiji zai iya gaya miki ta wani kalma, amma ƙarya yake yi. Sunana Adam Aisha, wacce aka fi sani da Shuwati a TikTok.
To ga ki a gidan jaridar Katsina Post, ko me ke tafe da ke? Ko da yake a iya cewa ma fuskar ki ba baƙuwar fuska bace ba, musamman a kafafen sada zumunta irin su TikTok, Facebook da sauransu, wanda content ɗinki a iya cewa ya shahara ta ɓangaren kuka da abin ban tausayi. Shin an taɓa yin breaking heart naki ne ko me ke faruwa?
Haka ne, a taƙaice na taso ina da fahimta sosai da babana. Babana na so na sosai, so ina I'm friendly, ina tare da mutane sosai haka, ina da saurin saki yadda da mutane. Hakan ya sa na yadda na fara soyayya da wani, amma da yake ka san yanda halin maza suke, namijin da ka yarda da shi ba shi yake yarda da kai ba. A taƙaice dai abin da ya jawo hankali na ya sa na shiga media saboda an breaking heart ɗina. Kuma akwai mata da yawa wanda suke complain akan breaking heart. Maza da yawa ba su da tausayi, suna yawan breaking heart ɗin mace. To ni ma an min, shi ya sa na shiga media. Za ka ga contact ɗina always kuka ne. Wasu za su iya cewa da gaske ne, wasu za su iya cewa ba da gaske ba ne.
To a wannan kukan da kike, akwai saƙo da kike so ki isar da shi ga 'yan uwanki mata dangane da abin da ya faru da ke kada ya sake faruwa da wata?
Akwai. Ina son saurayina. Irin in na ce so, ina nufin ina son shi. Ka gane, ina son saurayina sosai. And then na yarda da shi. Komai na rayuwana na ba shi. Ina son shi sosai. Yadda ne a tunanina ya kawo duk wannan abun. So kawai jan hankalina ga mata shine ina son wannan saƙon ya isa inda nake so. Ba don kuma ban ce duka maza ba ne mayaudara, amma haƙiƙa maza na cutar da mata.
To Hajiya Shuwati, duba da yadda kika shiga shauƙi haka kika tuno abin da ya faru baya. So wani kira zaki ko jan hankali ga 'yan uwanki mata kan su tantance koko ta yaya zaki ankarar da su akan samarin shaho?
Kawai maza su ji tsoron Allah. Su ji tsoron Allah. Ban san me zan iya cewa wannan abin ya fi faruwa da marayu ne, saboda yana faɗa min cewa yana jin tausayi na domin maraici na. Namiji zai iya gaya miki ta wani kalma, amma ƙarya yake yi. Kamar yadda na rubuta a account ɗina, shekara ta 7 da shi. Dan Allah maza ku ji tsoron Allah.
A hangen da kika yi, me ya kawo wannan matsala da ta faru da ke?
Matsalata da saurayina ta samo asali ne ga iyayen shi. Iyayen shi sun nuna suna so na, ba wanda suke so sama da ni. Ina musu biyayya iya bakin ƙoƙari na. Asali ma cewa ake ko na haukace saboda bautan da nake mai uwan miji. Ban ɗauke ta a matsayin maman saurayina ba. Na ɗauke ta ne in absence of my mother. Ina nufin na ɗauke ta kamar uwata ne saboda uwata ta rasu.
Amma saƙon da kawai nake da shi shi iyayen miji, ku ji tsoron Allah saboda kuna da yara mata. Akwai wanda suke gidan miji, akwai wanda ba su riga sun yi aure ba. Ba za ku so a ce yaranku an kai su wani gida ba, an yi rejecting ɗinsu. Ba za ku ga yarinya ba, amma kawai za ku ce ba kwa son ta saboda wani interest naku. Bayan yarinyar ba ta muku komai ba. Ko da yar iska ce, ana auren karuwa a kai ta gida kuma tana daina iskanci, tunda in ka aure ta ba za ta iskanci ba. Balle ni, me aibuna? Me aibuna? Idan tun farko ba a san ka, ya kamata a faɗa maka, ba wai sai an bar ka ka yi nisa a soyayya ba a ce. Dan Allah ku ji tsoron Allah. Ku daina rejecting 'yan mata, ko da karuwa ne, ku bar su a aure su, in aka aure su ba za su yi ba.